Wai wayannan yaran har yanzu ba su dawo ne?
Ba su dawo ba.
An shuna kenan.
Mai gida.
Eh?
A gaskiya fa sakewa yaron nan da kake fa yayi yawa gaskiya.
Kina bani mamaki wallahi tallahi. Wallahi kina bani mamaki. Wai mutum ya tsuguna ya haifi yaro kuma kullum ba zai bi shi da alheri ba sai dai sharri. Sharri suke irin wannan ne.
Haba. Ya za a yi ka sake wa yaron nan haka? ‘Ya'yan yanzu fa sai a hankali fa.
Ban gane yawa ba. Wanki me yasa bakin ki baya faɗan alheri ne akan ɗan ki kika tsuguna kika haifa? Shi wannan yaron ba ɗanki bane?
Mai gida, ko da ‘ya'yana ne ko? Halin ɗan yanzu sai a hankali. Yaran zamani fa ba a iya musu. Kuma ni yanzu mai gida da kace ina wannan faɗa-faɗan ko da sauransu gashi gashi ba na faɗan alkhairi ko. Yarinyar nan in ta yi kirki wallahi na fi kowa jin daɗi, in ta lalace na fi kowa baƙin ciki. Kuma ina so ne in kare ma 'yan nan mutuncinta da martabarta a cikin garin nan. Amma mai gida kwata-kwata kai ina tafa kana warware min baka damu ba, in na taro nan kai ka ce ba haka ba.
A to wannan Wannan baƙin ciki ne kawai.
Haka za a zuba mata ido? O baƙin ciki ne?
Wallahi baƙin ciki ne. In ba baƙin ciki ba yarinyar da take zuwa take kawo alheri boko da ba ta bokon nan ba ta yi wannan waye zai bi ta?
To ai mai gida ina ga ko da ƴar kishiya ce ba za ka ce ina mata baƙin ciki ba, bare ni na haife ta.
Sau nawa akai mutum zai tsuguna ya yaro amma ba ya sassa da alheri. Duk bakin ki sai dai ya saru ba su waja.
Shikenan ba damu. Allah ya kyauta.
Ko kuma mu dai dole mu ta arzikin boko ba kuma wanda ya haifa ana mu. Aure ma canja kwanan nan zan yi.
Me za ka yi?
Mo aure.
Aure?
Eh, in gaya miki.
Wallahi ba na baƙin ciki. Ka auro uku mu zama mu huɗu.
Iyaka dai in nace zan yi auren nan ina bacci ki yanka ni. A banza kuɗi ba zan yanku ba.
To ai ko da ake yanka maza ni zuciyata ba.
Ki ma yanka ni ki gani yanda zan miki. Yanka ni.
In ma za ka ba wani abu mai gida ba na riga na yanka ka. Ba ka ji cewa. Ai ba ka sani ba.
Iyaka dai yanzu ko da ake mutum zai aure ku san dado yana bacci gwamza mara ƙarfi. To ni ba zan yi kuma.
Allah sarki.